Su ne waɗanda salihanci da tsoron Allah da yin gyara a bayan ƙasa da yaƙi da ɓarna shine halinsu. Kamar yadda waɗanda suka kauce ma hanyar annabawa, ɓarna da fir'aunanci da ja'iranci da fitsara da dukkan wani abu wanda shaiɗan yake so ɗan adam ya lalace da shi shine tafarkinsu. Saboda haka mabiya annabawa su kansu sun isa shaida akan gaskiyar abin da suka zo da shi. Daga cikin inda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana kissar annabawa domin mi izina mi la'akari, sura da Allah ya ambace ta da sura annabawa, Suratul Anbiya, sura da Allah ya ambaci annabi bayan annabi guda 15, amma ambatonsu ya ƙunshi darasi mai girma ga al'umma, wanda yake nuna kan cewar annabawan nan gabaki ɗayansu hanyarsu ɗaya, addininsu ɗaya, shine tauhidi, kaɗaita Allah da kuma riƙo da Allah da mayar da dukkan bauta ga Allah da amintuwa da Allah. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar a cikin wannan surar da abin da yake shi ma sunna ce ta dukkan annabawa, cewa Allah ya gaskata alkawari a gare su. Sun gaskata tsakaninsu da Allah, Allah ma kuma ya gaskata tsakaninsu da su, domin ya nuna mana cewa duk wanda ya riko da Allah, duk wanda ya riko da Allah, to Allah ba zai taɓar da shi ba. Kuma Allah maɗaukakin duk wanda ya gaskiya tare da Allah, Allah zai gaskiya tare da shi. Shi ko shaiɗan, duk wanda ya gaskata masa, duk wanda ya gaskiya tare da shi, to shaiɗan a lokacin da yake matsanancin buƙatuwarsa zai saba masa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarinsa yayin da zai tashi yana huɗuba a cikin wutar jahannama ga mabiyansa, ya ce, ba ni da iko, ba ni da iko a kanku illa an da'autukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Ya buɗe da cewa inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya yi muku alkawari, alkawarin gaskiya a harshen waɗannan annabawa, ni kuma na yi muku alkawari, na saba muku. To kada ka taɓa neman ko tsammanin cika alkawari daga wajen Iblis ɗan Lis. Abinda yake tabbatacce daga gare shi shine saba alkawari da warware alkawari da ha'inci da dukkan wata mummunan ɗabi'a. Su ka annabawa a akasin wannan ne. Allah ya ambaci daga cikin annabawan wanda Allah ya soma ambato shine Annabi Musa da Annabi Harun. Ya ambace su da cewa ya ba su littafi wanda yake haske da shirya ga masu tsoron Allah. Sai ya biyar da shi da cewar wannan Alƙur'anin shi ma ambato ne wanda yake mai albarka, don haka kada ku yi inkarinsa. Za ku yi inkarinsa ne, yana cewa wato kada ku yi inkarinsa. Kamar yadda Allah ya ba mu Annabi Musa da Annabi Harun littafi wanda da shi ne aka samar da shari'ar Attaura, wanda Bani Isra'il kacifkaf ɗinsu tun daga lokacin Annabi Musa har bayan Annabi Isa har rana irin ta yau suna tutiya, suna alfahari da shari'ar Attaura. To Allah, Annabi Musa da Annabi Haruna su su biyu kawai Allah ya ba su. Idan ba gaskiyar annabawa ba, ta yaya za a yi wannan abin da Allah ya bayar da shi a hannun annabi guda biyu, mutane guda biyu daga cikin bayinsa da ya zaɓa ya ba su annabci, ya zamanto ya wanzu ya ɗore har shekara dubunnai? Wannan aya ce na kan cewar ba za ka samu wannan tare da wani ba a cikin tarihi in ba ga annabawa ba. Ina abubuwan da 'yan falsafa suka yi, ina abubuwan da masu tatsuniyoyi da al'adu suka yi, yau duk sun zamanto sai dai a karanta su a cikin littafin tarihi, amma ba haske ba ne wanda mutane suke ɗosana suke rayuwa a bisa koyarwarsa. Sannan Allah ya biyar da shi da ambatan Annabi Ibrahim, jagoran tauhidi, jagoran kaɗaita Allah, da yadda mutanensa suka haɗu ga baki ɗaya, ga baki ɗayansu, babu ko istisna'in mutum ɗaya, suka yi masa kaidi don su halakar da shi.
Da yanda Allah ya bayyana mu'jiza, ya keta al'adar wuta, ya sanya wuta ta zamanto sanyi da aminci a gare shi. Sannan ya tsirar da shi daga ƙasar da suka yi masa kaidi ya zuwa ga ƙasa wadda take mai albarka, ita ce ƙasar Falastin, da shi da Annabi Lut wanda ya yi imani tare da shi, su su kaɗai a cikin mutanensu. Amma yau wa kake ji daga cikin waɗanda suka yi ma Annabi Ibrahim kaidi? Amma gashi nan Allah ya riƙe, ya kiyaye ambaton Annabi Ibrahim, ya sanya masa kyakkyawan ambato a cikin dukkan mutanen baya, kowa yana ambatonsa da alheri. Sannan Allah ya ambaci Annabi Lut da yanda ya tashi ya yaƙi da barna, barnar da ba a santa ba a cikin tarihin Bani Adam, ita ce barnar alfahsha, maza na zai kema maza, mata na zai kema mata. Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da shi daga mutane waɗanda suke mutanen, wato watsatsun mutane fasikai, ya tsirar da shi. Sannan Annabi Nuhu daga baya, kafin nan ya kira Allah, Allah bai taɓar da shi ba, Allah ya amsa kirarsa, saboda duk wanda ya riƙe Allah, to Allah ko zai kiyaye shi. Ya ambaci Annabi Dawud da Annabi Sulaiman da yanda zan su zamanto misali ga annabawa masu hukunci, masu sarauta, da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na koyarwa, da irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na sana'a da kuma keta al'ada ta iska tana tafiya da su, tana tafiya da Annabi Sulaiman da shi da majalisarsa baki ɗaya, da aljanu da suka zamanto ƙarƙashin ikonsa. Kuma duk wannan yana yi ne ba wai irin yadda mutane suke kusantuwa ya zuwa ga aljanu suna bauta musu don su yi musu hidima ba, a'a, horewa daga Allah, suna ƙarƙashin ikonsa, suna ƙasƙantattu, suna masu biyayya a gare shi. Sannan Allah ya ambaci Annabi Ayyub, wanda annabi ne da ya haɗu da ibtila'i, amma duk tsananin jarabawa bata sanya shi ya manta da Allah ba. Ya kira Allah yana ce masa, ya Allah, cuta ta taɓa ni. Allah Maɗaukakin sarki ya amsa kiransa, ya yaye masa cutar da ta same shi, ya dawo masa da iyalansa da suka rabu da shi, kuma ya bashi abin da zai zamanto masa wa'azi ga waɗanda suke dukkan masu bautar Allah a bayansa za su yi izina da kisar Annabi Ayyub. Sannan ya ambaci Annabi Ismail da Annabi Idris da kuma Annabi Zulkifl, dukkaninsu salihan bayi, annabawa masu haƙuri, wanda suka nuna ma al'umma haƙuri, wanda har yanzu duk wanda yake da wannan sifa ta haƙuri za ka same shi shine mai cin nasara a rayuwarsa. To haka hanyar annabawa suke, kowanne daga cikinsu ya yi fice wajen wani abu da ya zamanto za a yi koyi da shi, a yi riko da shi. Sannan ya kawo misalin Zannun Yunus ibn Matta, wanda ya fada cikin tsanani, ya fada cikin dufai, ya fada cikin cikin kifi, amma bai manta da Allah ba. A cikin wannan hali ya rinka kira ga Allah a cikin dufai, yana la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce muka amsa masa, muka tsirar da shi daga bakin ciki. To kamar yadda muka tsirar da shi daga bakin ciki, haka muke tsirar da muminai. Wannan aya ce, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wanda zai shiga cikin bakin ciki ya kira Allah da addu'ar Dhunnun, ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, face Allah ya yaye masa. Sannan Allah ya ambaci Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, wanda Annabi Zakariya yana buƙatar, yana neman ɗa a wajen Allah, nema ne, nema ne ba neman yayewar baƙin ciki ba, bal nema ne daga cikin rahamarsa. Ya nemi ɗa bayan ya yanke ƙauna daga samun haihuwa, matarsa bakarara ce, amma Allah ya amsa addu'arsa, ya bashi annabin Allah Yahaya, kuma ya sanya ɗan da ya bashi annabi. Suka haɗu suna bauta ma Allah, suna kiran Allah ragaban wa rahba. Allah ya ce wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu hushu'i ga Allah. Sannan Allah ya bada misalin Annabi Isa da mahaifiyarsa, wadda ta tsare kanta Allah ya nufin ya sanya shi ya zamanto aya. Allah ya tsare ta, ya kiyaye ta tare da tuhumar da mutane suka yi mata na mummunan aiki. Allah ya tsarkake ta, ya sanya ta ta zamanto da ita da ɗanta aya ne ga mutane baki ɗaya. Ta kiyaye kanta kuma Allah ya kiyaye ta duk da sharrin da waɗanda suka yi mata sharri suka yi mata. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye kyakkyawan ambato a gare ta, ake ganinta da matsayi a matsayin mahaifiyar annabin Allah Almasihu ibn Maryam. Bayan Allah ya kissanta mana waɗannan gabaki ɗaya, sannan Allah ya ce to wannan ita ce al'ummarku, al'umma guda ɗaya, kuma ni ne ubangijinku, ku bauta mu. Sannan Allah ya cika da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya keɓance shi da ambato, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face jin kai ga talikai baki ɗaya. To waɗannan su ne annabawan Allah wanda duk ya riko da tafarkinsu ya rabauta ya tsira, wanda kuma duk ya kauce ma tafarkinsu ya taɓe ya yi asara. Ku duba ku ga yadda suka riko da Allah, suka yi aminci da Allah, suka koma ga Allah a cikin dukkan tsanani da suke ciki da kuma a cikin dukkan wata buƙata wadda suke da ita. Don haka jama'a, ku daina ruɗuwa kuma ku daina tasirantuwa da wahayin shaidan da yake cewa malamai sai a yi ta ce muku ku yi ta istighfari a cikin halin da kuke ciki. Istighfari shine magani. Hakika istighfari shine magani, don shine tafarkin annabawa. Riko da Allah da aminci da Allah shine magani. Kada ku bari wani abu ya raba ku da Allah. Duk abin da zai raba mutum da Allah ya raba shi da tafarkin annabawa. Duk abin da zai raba mutum da tafarkin annabawa ya jefa shi a cikin tafarkin shaidanu, kuma shaidan ba uwar goyo ba ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da mu akan tafarkin annabawa, tafarkin annabin ƙarshen zamani, wanda dukkan saƙonnin annabawa sun tattara a cikin abin da ya zo da shi na Alƙur'ani da Sunna. Allah ya rayar da mu akan tafarkinsa, ya ɗauki ranmu akan tafarkinsa, ya tayar da mu a cikin jama'arsa, ya shayar da mu daga cikin tafkinsa, ya wuce da mu siraɗi da addu'arsa, ya kuma shigar da mu aljanna da cetonsa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين، لك مطواعين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم نجنا من هذا الوباء، اللهم نجنا من هذا الوباء، اللهم نجنا من هذا الوباء، واكشفه عنا وعن العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم أنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك. اللهم عليك بالطائفة الباغية علينا التي حملت علينا السلاح وسفكوا الدماء وأسرفوا وبغوا واعتدوا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.